أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tafi mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma, ko a tura mana sako, za mu ce a kiran Allah da a riƙa haƙuri da mu. Muna ba da haƙuri, muna tuba, muna ƙara ba da haƙuri. Wato duk mutumin da yake da jama'a kuma yake harkar jama'a, to sai ya yi haƙuri. Kamar yadda nake faɗa, to kuma sai kun yi haƙuri da mu. Kamar yadda muke daurewa muke yin haƙuri, to kuma ku daure ku riƙa haƙuri da mu. Abu ne na jama'a. Ba lallai lokacin da ka tura saƙo za ka ga saƙonka ba. Ƙila ma ka tura saƙon ya kwana ɗaya biyu ba a duba ba, saboda al'amari na jama'a. Ba wai ana yin haka ba ne da gangan. Ai mana afuwa, ai mana afuwa, azumi ake, mun tuba. Dogon zango. Dogon zango. Mutumin da yake buƙatar ya ɗauki dogon zango yana fafatawa da iyali ba a samu sauka da wuri ba. Ha? Ina fata kun fahimce ni. Mutumin da yake so ya ɗauki dogon zango yana aikata aikin ibada da iyalin shi ba tare da ya sauko da wuri ba. Kun gane karatun? Ba tare da ya yi inzali ba. To yanzu ya fito fili. Ko sai an fito baro-baro an ce ba sai ya kawo ba. A ba an kace ka jira sai an faɗa ma wannan kuma ai kwakwalwar to irin tawa ce ba ta ɗauka abu da kyau. To gashi nan dai dogon zango, amma zan maimaita da sharaɗin baka da abu biyu zuwa uku. Na farko, baka da diabetes, ha? Suga. Na biyu, baka da basir mai tsoro ko mai fitan baya. Na uku, baka da infection, ciwon sanyi. To in dai baka da wannan, da Allah ka yi amfani da wannan abu yau ka fara. Ba wani abu ba ne, kullum ina baku shi kullum, kuma wallahi kun ji na rantse azumi nake. Aikin da wannan abu yake a jikin ɗan adam, wallahi sai dai kawai a faɗa, amma Allah kaɗai ya san aikin da wannan abun yake a jikin ɗan adam. Me wannan? Namijin goro. Za a sarrafa shi, sarrafa shi ake a haɗa da kaza ya ba da maganin kaza, a ci shi kaza ya ba da maganin kaza. Duk mutumin da yake so ya ɗauki dogon zango bai kawo ba a wajen saduwa da iyali, saura minti 35 ko 30, ya tauna namijin goro ya tsotsa ruwa, za ku ga mamaki. Idan ba haka ba, kamar yadda na ce ana iya yanka shi a busar da shi ya zama gari, inda ma zai fi aikin kenan. Kai kuma yi wannan haɗin ya zama gari. Idan za a yi saduwan aure bai wuce saura minti 30 ba zuwa 40, ka ɗibi ƙaramin cokali a tafasa ma kamar za a sha shayi. Da Allah ɗan dafa min shayi, garin shayi nan. Sai ka ɗan kira ta, kina ina ne? Da Allah ɗauko ledan nan. Akwai wani garin shayi yana nan, kana wani kakkan na ido. Wai kai irin ka a gane ɗin nan, to an gane. Dan sa ƙaramin rabin cokali ki ɗan tafasa min garin nan. Zai je hukunci, amma sai wani kauce kauce ki daga to Allah ne ya shirye ku, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. To ka tafasa shi, a tace shi. In kana da zuma kana iya sawa, in baka da zuma ka ɗauke shi haka riƙa kurɓa. Bayan kamar bai wuce saura minti 30 ba a kwanta da iyali. Gwada ga yanan fi sabilillahi. Idan an gwada an ga yayi, sai kai ƙoƙari ka gaya ma 'yan uwa su ma su gwada. Shine ribar kallon wannan bidiyon. Ina fata an gane. Idan ka gwada ka ga yayi, ka gaya ma 'yan uwa musulmi su ma su gwada duk inda suke. Yanzu kamar wanda suke ƙasashe, namijin goro dai ba wahala yake ba, a daka shi ko ka sa daga nan Afirka a daka ma shi ya zama gari, ka riƙa ɗiba ƙaramin cokali, za ka yi mamaki. To kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna alamar ƙararrawa. Muna muku fata alkhairi.
Ma'assalam.